Gani ga munan cikin ɗakin Palais des Sports, ko kuma mu ce Palais des 29 Juillet. Yau babbar jam'iyya mafi girma ta Jamhuriyar Nijar, cewa da PNDS Tarayya, tana gudanar da babban taronta na takwas da a turanci ake ce ma congrès. Alhamdulillahi, cikin sanyin safiyar nan mutane na ta kwararawa, suna ta shigowa. Mutane na shigowa sosai irin yadda ya kamata. Alhamdulillahi, tukuna dai ba a fara ba, amma ana bisa kan hanyar farawa insha Allah. Wannan shine zama babba irin shi na takwas da jam'iyyar take yi. Alhamdulillahi, jam'iyya ta girma, ta cika, ta batse. PNDS Tarayya, wato jam'iyyar nan ta Jamhuriyar Nijar mai gwagwarmaya wajen girka tafarkin demokaradiyya da gurguzu. To alhamdulillahi, yau za ta aza sabbin jagorori a cikin ita wannan jam'iyya, wadda a tarihin Jamhuriyar Nijar ba a samu wata jam'iyya ba wadda ta jagoranci wannan ƙasa tsawon shekaru 10, ta kuma tsara zaɓe a demokuraɗiyyance. Ma'ana aka samu kamun liddayi na farko daga wani shugaban ƙasa zaɓaɓɓe zuwa wani shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, sai ga PNDS Tarayya aka gani. Alhaji Issoufou Mahamadou ya jagoranci ƙasar nan tsawon shekaru 10 a demokuraɗiyyance. Sa'an nan kuma aka tsara zaɓe, shugaban Muhammadu Bazoum har ila yau na PNDS Tarayya, Allah ya ba shi sa'a ya lashe, yanzu shi ke jagorancin wannan ƙasa. To alhamdulillah, kamar yadda ka'idodi suka ce, wato jam'iyya tana gudanar da irin wannan taro shekaru 4 zuwa shekaru 4 domin tafiyar da al'amuranta kamar irin yadda ya kamata. To alhamdulillah, Tarayya ga ta nan tana taro, magoya baya daga kowace kusurwa ta duniya sun zo. Masha Allahu, barakallah.